To sai mu je ga wani abu na biyu wanda shi ma kamar batu ne na tarbiyya. Akwai wani yaro wanda a 'yan kwanaki ƙasa da sati 2 ya bayyana a kafar TikTok yana wanka da kwata, yana watsa wa jikinsa kwata, ya zo yauwa ga misali nan, baba kana gani, wai yana watsa wa jikinsa kwata, yana cewa wai ɗaukaka yake nema, trending yake so ya yi.
Mm. To ha.
To wannan yaro abin nan da yake yi, kamar Farfesa Abdalla Uba Adamu ya bayyana, ya yi kakkausar
Mm.
Suka.
suka dangane da irin wannan al'amari.
Mm.
Masu sharhi dangane da abin da ya shafi harkokin matasa sun fito sun bayyana cewa wannan abu ana rashin wayewa, ana nuna rashin wayewa, ana nuna rashin sanin mutuncin kai, ana abubuwa dai da dama waɗanda bai kamata a ce an yi ba ga rayuwa.
Mm.
To amma babban abin da ya bani mamaki, Hajiya, shine wai har wasu daga cikin masu shaguna sun fara gayyatar wannan yaro wai ya zo ya musu talla saboda yana da mabiya. Kuma a labarin nake samu shine wai har wani ya bashi kujerar umra.
Subhanallah.
To babu wannan me ake yi, me ake yi ne?
Me ake nunawa?
Ana fifita rashin hankali da rashin tarbiyya da rashin ta ido da kuma misalai marasa amfani.
Mm.
Saboda ai kowa da ya san ina kwata take da matsayinta. Mutum ya taka ta ma ta fallatso a jikin kayansa, ƙoƙari yake wanke ta sosai kafin ma ya je ya sallah ko kafin ya shiga cikin mutane.
Wallahi. Mm. Mm. Haka.
To kuma sai aka ce an samu wani saboda kawai waye suna ya shahara ya samu mabiya. To ai dama a ƙarshen duniya an ce akwai ƙungiyoyi da yawa da za su taso.
Mm.
Da haka komai yawan mabiyanka, mabiyan kai su alheri za ka yi ko ko kai su shari, shine za a yi maka hukunci a kai, shine mizanin za a duba mutum.
Haka. Mm. Haka. Mm. Mm.
Da haka yawan mabiya idan na ɓatanci ne ba da wani amfani, gara ma ka zauna ba a san ka ba.
Mm. Gaskiya ne, kuma yaranta ne wannan abin nashi.
Eh, sosai ƙuruciya ce.
Da ƙuruciya ce. Saboda duk mai hankali ba wanda zai kusanci kwata. Ba na mantawa akwai lokacin da wasu sojoji, lokacin da ake tsananin Boko Haram a Maiduguri. Idan suka tsaida mutum, kamar mutum ya taho akan abin hawarsa, akan ce a sauka in za a zo inda ake bincike.
Dab da ake bincike shinge.
To idan mutum bai sauka ba ya riga ya zo dab da su, sai su hukunta shi. Har akwai wanda suka sa shi ya shiga kwata ɗin, ya yi irin wannan birgiman a ciki. To na tabbata su ma a lokacin an hukunta su.
Sosai.
Saboda hoton haka ya ta trending shi ma, kuma su ma hukumar su na san bata ji daɗin abun ba, saboda an fito an yi bayani a kai cewa gaskiya ba abin da aka ce su yi kenan ba.
Bata ji daɗin abin da ya faru ba.
In za a hukunta mutum akan sa shi tsallen kwado, akan sa shi ya riƙe kunne ya tsallen kwado da makamantan haka.
Gaskiya ne.
Amma shigar da mutum cikin kwata ya birgima ai ba abin yi ba ne.
Ba abin yi ba ne, don zai iya cutar da shi.
To wannan yaro zai iya kwasan cuta a sanadiyar wannan abin da ya yi.
Sosai.
Zai iya ɗaukan cuta wallahi a sanadiyar abin da ya yi.
To Hajiya, kin san abin mamaki shine wallahi yanzu na ga mutane uku wanda su ma suna kwaikwayonsa.
Su ma sun fito.
To.
Wani shi fenti yake zuba wa kansa kala kala fenti.
To kaga fenti ma da yake da
To Hajiya,
Da sinadarai masu zafi.
chemical a ciki da sinadarai masu zafi.
kin san babban abin mamaki? Wallahi wata budurwa, cikakkiyar budurwa baba, cikakkiyar budurwa wallahi nan kirjinta kusan rabin kirjinta a waje, ita ma tana ta zuba wa kanta kwata. Kuma wallahi ita ma ta fara suna samun mabiya.
Subhanallah. To ina ji dai suna da motsi a kwakwalwarsu.
Ko dai ƙungiyar asiri ne?
Ko to ko akwai wannan ma sai ta yiwu.
Ko ƙungiyar asiri ne ma wa ya sani?
Zai iya yiwuwa.
To gaskiya baba, in muka ce hukumomi su yi wani abu musamman da al'umma da jami'an tsaro, bai kamata a tashi tsaye akan irin wannan abun ba.
Al'umma ma.
Tunda kwanakin baya na ji su Abdullahi Haruna Kiyawa ya fito ya bayyana cewa yaran nan da suke zuwa su tara hanya kawai wai da rashin sanin me ya kamata kai, wai a je a ɗauki tabarma a sa a kan kwalta, wai ko ka zo wai kai so shi ma so yake trending, a zo ana maka bidiyo.
Gaskiya. Mm.
Ko kuma ka ga kwanakin baya akwai wani shi ma wanda na ga yana yin wani abu, ya cusa wani abu a cikinsa, ya cika cikinsa haka, yana tafiya haka. Wanda farko ya ɗauka mara lafiya ne, wai shi ma duk neman shahara yake.
Mm.
Yanzu dan Allah baba, ko a hauka shahara?
Subhanallah.
Wannan ya nuna dai al'ummarmu ne kamar gabaki ɗayan ɗimauta.
Gaskiya taɓarɓare. Eh wallahi.
An shiga wani yanayi daban. Ba zan manta ba muna shiri da Malam Abdulwahab Abdallah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Amin ya rabbi.
Sai ga in an tashi bugo waya sai ce Waya mata ba sa bugu waya ne?
Mm.
Da zancen fim muke da yanzu sun bugo, amma ana zance addini da zai gyara musu rayuwa ba za su bugo ba.
Da yanzu sun bugo. Eh, ba su bugo ba.
To abin da al'ummar mu suka zama kenan, shirme da
Mm.
Gaskiya ne.
shiririta shi aka kuma da hankali a kansa.
Eh. Kuma dattawa na cikin unguwanni
Eh,
Mm.
kamata ya yi a ce su ma su tashi tsaye.
sosai.
Saboda su ne za su tsawatar. Idan aka hango cincirin da mutane misali, kamata ya aje a ce me ke faruwa a nan, a tarwatsa yaran nan.
A wurin sosai.
To ta nan ne za a ga cewa ai ga wani yaro ma yana zaune yana wanka da kwata, a shauɗe shi da bulala ya fita da gudu.
Da bulala ba ya fita a guje.
Eh.
Hajiya, akwai wata mata, Allah ya saka mata da alkhairi,
Amin.
Amin.
wata uwa ce.
Mm.
Kin san yanzu zamani ya zo, gangi a busa ma ƙaho kana kyarma kana kirari, ai ina kaman wannan lokacin ya wuce.
Mm. Gaskiya.
To wani yaro ne ƙarami haka, ina ganin kamar kimanin shekara 13 zuwa 15, ya zo ya tsaya ana biki yana kirari ana yi masa, in kin gan shi har da hawaye.
To.
Wallahi kawai can ga wata mata ta kurɗo ta kurɗo ta kurɗo da ta damƙe shi baba, sai ka ji tas a ƙiyas tas tas gida.
Mm. Yawwa, eh, wallahi haka ya kamata.
Ka san
Haka
Manya kenan.
Allah, wallahi kawai na ga yaron na ya shiga taitayinsa.
ya kamata.
Dole.
Haka ya kamata.
To kaga irin waɗannan yaran yanzu rashin mafaɗi ne.
Rashin mafaɗi ne.
Wallahi rashin mafaɗi ne.
Kin san Hajji Halima Djimrao tana da dorina, tana da dorina a ofis ɗinta.
Mm. Mm.
Na ce Hajiya me yake dorina? Ta ce ita dorina ko ba a maka ko ba ta razanarwa ce,
Razanarwa ne.
Za ka ɗaga ta.
Za ka ɗaga.
zan ka ɗaga ta duk girman mutum sai ya ji kai ya ne.
Mm. Mm. Mm.
Saboda ka shauɗa ta.
Na sha wucewa in ga yara suna kokawa.
Eh.
Ba wanda ikula su, wasu ma ga maza ma suna kan tabarmar hirarsu, ba abin da ya musu zafi.
Subhanallah.
Wallahi sai na yi fakin na tsawatar. Na ce maza su bar nan gurin.
To kin ga ana irin haka.
Eh? Saboda a sanadiyar haka wani zai ji wa wani ciwo, shikenan an illata shi ko a tsira masa wani abu.
Sosai kuwa. Ai wannan suka musu wuƙa da suke a mutu da ana yi ai ko almakashi.
Ka gani? Duk irin wannan. Eh.
Mm.
So ya kamata gaskiya mu ma kanmu al'umma mu tashi tsaye. Duk irin waɗannan abubuwa da suke faruwa a cikin yankunanmu ya kamata mu sa ido mu tsawatar.
Sosai kuwa. Mu tsawatar.
Mm.
Mm.
To akwai labari na gaba inda ake cewa dubban 'yan Najeriya sun rasa miliyan dubu sau dubu da dubu ɗari uku, wato 1.3 trillion kenan.
Hmm.
Trillion ɗaya da dubu ɗari uku.
Da biliyan
Ina ji dubun ai uku ne,
Eh,
300.
dubu sau dubu sau dubu ko?
da biliyan 300. Eh, ita ai trillion ɗaya ko?
Mm. Mm.
To, sun rasa waɗannan kuɗaɗe ne ta hanyar sanya kuɗin a wani shafi na CBEX da yake
Na caca kawai ce ne, caca kawai na
Caca.
a to
zamani.
Cacan zamani.
ai kin san ai to a iya cewa cacan zamani, amma abu ne da ake cewa wai digital economy.
Cacar zamani. Mm.
Kin san matsalar da ake samu yanzu, mutane gani suke kamar yadda Allah ya kawo mu zamanin wannan wayewa ta komai za a yi ta intanet, to shikenan mutane su ɗebi kuɗaɗen su saka.
Mm. Mm.
To yanzu dai gashi an zo an tafka wannan mummunar asara. To amma ba batun asarar ba ne, batu ne yanzu da ake yi na ra'ayi ya bambanta. Wasu suna cewa ai duk wanda ka ga ya irin wannan asarar dama mai son banza ne, saboda sana'a da baka tabbatar da ita ba, ka ɗau kuɗinka ka zuba, kuma za a yi maka roman baka na cewa za ka samu ƙazamar riba.
Haka ne. Kuma ka yadda.
Malam Awal, an daɗe fa ana masu ninninka kuɗi ɗin na money doublers.
Sosai kuwa.
Haka suka dinga cutar mutane a cikin al'umma.
Ga Omana Omana da daɗewa.
Sai a ce mutum ya sai da gida, ya sai da abin hawansa, ya sai da
Sosai.
Wane ne Omana Omana kuma?
kadarorinsa.
A can kudu aka yi shi da yawa shekaru wajen 20 da wani abu.
Eh, shekaru, eh.
Wani Wonder Bank da aka yi shi ko a Bendel ne ko ina ne?
Mhm. Ƙwarai, ƙwarai.
An yi.
To ai akwai wani banki,
Duk irinsu ne fa.
Eh.
Haja, akwai wani banki da aka yi a Ringim.
Eh? Ba kana son kana da 100,000 misali, in 100,000 ne da kai a lokacin ma ba wani kuɗi ne mai yawa ba, amma za a ce in ka ba da 100,000 nan za ka samu miliyan.
Eh. Eh. Ikon Allah.
Sai ka ba da, shikenan, kuma sai shi ya tattare ya tafi da 100,000, shikenan kai kuma a baka da ganye ko da takardu a cikin wani wata adaka ko buhu, sai ka kai ɗaki ka ajiye, za a ce maka iya kwanakin da zai yi da zai zama kuɗin.
Da takardu. Ko buhu.
Ka gani?
Ka nika su kenan.
Shikenan.
Ka nika takarda.
Takarda ta nika ta zama kuɗi.
To
To
To ga.
ai shi ne yanzu aka koma ta
yanzu an koma ta intanet.
Shi ne.
intanet.
To duk da sunansa.
Tun da rayuwar an tashi daga zahiri yanzu an koma intanet.
Eh, an koma, an koma.
Yawwa, an daina ci da ƙarfi an koma kwamfuta cikin sauƙi a ɗaki, kuma wannan yana kashe gwiwar matasa.
Eh. Haka.
So da ba sa tunanin tashi su nemi na kansu ta yin gumi da fita su fafutuka su amfani da iliminsu da fikirarsu ko su koyi sana'a.
Babu. Eh, eh, eh.
A'a, yaro yana ɗaki kawai dai ba zai bacci ba da daddare. Maimakon ya nafila Sai ta bin wannan shafukan yana danne danne. Ba the time da ladan ya kusa yin asalatu, bacci ya kwashe shi. Dama shaidan shi abin da yake so kenan, kar ya sallah asuba.
Mm.
Sannan kuma ya tafi yana neman kuɗin da ba nasa ba.
Mm.
Sannan kuma kafin a dawo da shi kwamfutan ma, ko ɗazu na faɗa a
Mm.
Mm.
ina kwana na rediyo cewa Allah ne ya taimake ni, irin wannan masu zuwa kamfanonin su
Mm. Mm. Mm.
Mm.
ce ku kawo, suna ciniki ko suna safara daga nan zuwa Abuja a motoci ko suna da tifofi.
Haka.
Mm.
Idan ka ba da 100,000 kafin wata ya zo za ka samu 120,000.
Mm.
Mm.
Ina da 600,000 ta.
Mm.
Wai ni ma in ƙoƙarin in fara koyon sana'a.
Haka.
Sai in ce to shikenan, aka kawon talla, sai in ce bari in je in saka.
Mm.
Kawai Allah ya taimake ni, garin jin rediyo na
Na
Eh.
sai na ji wani yayi turawa, ko Ibrahim Khalil ne ko waye, sai ya ce ai a tsarin musulunci wannan kasuwancin ba a yadda ba.
tambaya. Bai halarta ba.
Hmm.
Mm.
Sai na ce alhamdulillah ba zan yi ba.
Mm.
Baka riga ka yin ba.
Eh, ban yi ba. Sai na kira wani kusanta na, na ce to kun ji wanda su sun kudura aniya za su yi.
Ka.
Mm.
Mm.
Sai suka ce a ai malaman islamiyya su wance su ma suna cikin wannan kamfani, da haka in dai wa'azi ne ai su suke musu a
Na'am.
Su ma ta.
makaranta. Ni na a rediyo ma na ji.
Saboda haka za su yi. Eh.
Mm.
Suka je suka saka, suka yi asara, ni kuma
Mm.
To ka gani, to ka gani.
na tsira. To kaga komai ma dama musulunci ya ce ka tunanin hukuncinsa a musulunci kafin ka shige shi a matsayinka na
Mm. Eh, ka shiga.
Mm.
musulmi. A cikin ahalari ne ko?
Haka.
Mm.
Yau wato don haka bai kamata a ce mu musulmi ma mun yadda mun zarme.
Bai kamata a eh.
Zarmewa ce kamar yadda ka fara faɗa,
Mm.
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 zarmewa ce da son banza da na Bello Badin.
Haka.
Kuma duk irin wannan kasuwancin da ake yi ba na fa talaka ba ne.
Mm.
Abin da ya sa na ce ba na talaka ba ne, kai talaka kuɗinka kenan za ka ɗauka ka saka.
Hmm.
Mai kuɗi kuwa tsakura zai yi ya zuba wasu
Dan wani abu.
Dan yi kasada.
wani kaso, yawa ya kasada ya gwada, idan ta ɓulle shi kenan ya ci riba.
Yawwa,
Amma talakan da ba shi da ko kwabo a hannunsa ya ɗauka ya saka a cikin wannan kasuwanci kuma bata haifar masa da abin da to.
da mai ido ba.
To ai Hajiya, na so in baku wani labari na ƙanin babana Alhaji Nasiru, Allah ya ƙara mai lafiya.
To.
Amin.
Amin.
Yake ban labari, ya ce lokacin suna tasowa daga ƙauyen Taura, aka zo aka samu mutane da wani banki mai gada.
To. To.
Aka karɓe kuɗin mutane, aka ce ina kila wanda bank ɗin da kila baba ya fara magana.
Ne banki mai gada kuwa. Eh.
Aka shi da headquarter bankin a Ringim yake.
Banki mai gada.
Suna da ofishi a Ringim.
Ta.
Mutane a ƙauye suka tattara kuɗi aka ba wa mutanen nan. To su ne wakilan waɗannan mutane.
Mm.
Da suka zo aka ranar karɓo kuɗi ta zo, aka haɗa musu kuɗin mota da kuɗin abinci.
Na dashi ne wannan?
Ba na dashi ba ne.
To.
Za su zo su karɓa musu kuɗinsu a banki mai gada.
Mm, mm.
Da suka zo Ringim sai suka nemi rumfa. Kafin su ƙarasa banki suka sha fura, suka ci tsire, suka yi dam, suka huta. Suna zuwa suka samu ba banki. Gada ta tashi. To dama gadar ta zabar haka za ta miƙe a hotonta. To kullum wato kullum kullum yana ban labarin sai ya dariya.
To wato takarda ne aka liƙa kenan.
Ya ce wato maganar banki mai gada. To lokacin akwai wani abu da aka yi instination. Shi ma wannan instination din ana kamar shekara 10 ko ƙasa da shekara 10 ma aka yi wannan instination din. Duka za ki ga ana zuwa da wasu abubuwa lokaci bayan lokaci, wani abu zai fito.
Mm.
Ya sake bullo.
Yanzu
Ai masu dabara ne dama, masu damfara.
masu dabara ne su zauna, 'yan damfara ne.
Damfara.
Eh, kullum sun fika. Ai an ce mai san abin ka fika
Eh, eh
Ya fi ka
dabara.
mana.
dabara.
Eh, ƙwaƙwalwa ce Allah ya ba su, maimakon su yi amfani da ita ta hanyar da ta dace.
Haka.
Kuma in sun yi hakan Allah zai ba su.
Mm, zai ba su.
Haka.
Sai suka tafi ta hanyar shedan.
To kaga haka aka zo, akwai lokacin da aka zo wai neman agogon nan mai pendulum, agogon nan mai yawo.
Mm, yawo.
Eh,
Eh, aka zo, ni ban sani ba, na je masallacin Juma'a sai aka ce ai a gidanmu ana ba da kuɗin mota ana tafiya neman agogo mai pendulum.
Mm. Ana nema. Mm.
Aha, da na zo gida sai na ce to yanzu na samu matar ƙanin babana, na ce mata yanzu abin har ya kai ana ba wa jama'a kuɗi a garin nan su tafi neman wannan agogon, ni ba abin ba.
Ni ba ban ba.
Ta ce ba ya faɗa maka. Ta ce wallahi mutum ɗaya aka ba, yaran nan kaga zai ja mutane matsala kaza kaza kaza. Har aka gama dai ni ban ji wanda ya samo ba.
To me za a yi da agogo mai pendulum?
Wai a cikinsu akwai zinari.
To kin ji.
Kin san duk ta bakin baba ne da ya ce wai ta Bello Badin.
Hasbunallah. Eh mana.
Eh, zarmewa ce.
Duk neman ta Bello Badin zarmewa ce ke sa mutane da
Da haɗama da kwaɗayi.
Kwaɗayi.
Ai sau da yawa zaka ga wanda bai da kwaɗayi bai da zarmewa,
Mm.
ba a cika kama shi a irin
sai dai tsananin sun shiryo ɗin, sun yi tsafi, shine tsafin zai kama mutum.
Mm. Mm. Eh, to zai kama, eh zai kama mutum.
Haka.
A gani?
To Allah ya kiyaye. To ya kamata
Amin.
Amin.
dai gaskiya mutane mu yi haƙuri, a ba hankali in dai abu bai tabbata ba zahiri da zahiri.
Gaskiya mu ankara.
Dan ko kwanaki na taɓa gaya wa Alhaji Aminu, na ce Alhaji Aminu shugaban harkar sufuri na Muhasa, na taɓa faɗa masa, na ce wallahi Ka kiyaye kanka da maganar 'yan kasuwa, 'yan kasuwan nan, kar ka zo ta karɓi albashin ka ka bayar, ba zan raka ka ba.
Mm.
A to kin ga in ya ba da albashinsa ba sai dai kai ka je kai sulhu a gida.
Kuma ka san su tsayawa suke suna nazari fa.
Sosai.
Idan za a zo ma a same ka da wannan batu, sai an fuskanci cewa akwai wani samu tattare da kai.
Mutum.
Haka.
Ko tafiya kai ka samo 'yan canjin ka, ko wani abin ka sayar, ka sai da wata kadara ka samu kuɗi, to sai a zo maka da wannan.
To ai shi ba ki sani ba, waya aka yi masa, muna tare, aka ce masa akwai shinkafa ko yar Thailand, nawa zai bayar, wai buhu nawa ne?
Sai a shigo.
Kuma wancan ne kira shi wai takwara, ya ce a waye takwara na? Kai ma Aminu sunan ka? Ya ce yi mala Aminu, ka gane ni ba? Ya ce to kafin dai nan
Ya dora shi a hanya. Da ya shiru ma bai san sunan nasa.
Ya ce kafin nan dai tukun gashi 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 mai gidana ne ka ce wallahi in ka biyo wannan ba ba zan je in bai wa 'yan aljanna
Sai kai ka baro
An yi mai irin wannan ai.
haƙuri ba.
Ni kuma wani ne ya bugo ya faɗi suna na rangaɗaɗau. Wai abin da ya sa yanzu ba zan gane shi ba, ya daɗe hukumar kastam ta tura shi Lagos a airport. To yanzu kuma gashi ya san na sa yana makaranta da wuri, na haka yanzu ƙarshen ta sun yi digiri, na haka an ba shi slot na ɗauka aiki.
Zai ba wa to.
Eh, Eh, na haka sai in tura masa CV. Amma ni dama inda abin ya ban tsoro, aka ce nan da awa 1, kan wuce awa 1. To duk abin da ka gaggauta ni, to shikenan sai in ji ka gama da ni, ba zan yi ba.
Kar a duk abin da yi mana. Kuwa.
Eh, to kaga duk irin waɗannan akwai su.
To Allah ya kyauta.
Amin, amin.
To mu je ga labari na ƙarshe a wannan zama na Ina Kwana na yau, baba. Mai alfarma Sarkin Musulmi da sauran sarakunan arewacin Najeriya sun yi zaman su na majalisar sarakuna a jihar Borno. Kuma wannan zama sun yi shi ne akan abin da ya shafi harkokin tsaro, inda a ƙarshe suka fitar da wata sanarwa ta cewa, a turancin na ga abin zai fi daɗi, suka ce "Killings, enough is enough." Wannan kisa da ake yi, tura ta kai bango. Kaga da aka ce tura ta kai bango, to za a waigo.
Za a waigo.
Shi mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku har ya bayyana cewa suna ganin kamar su sarakuna masu rauna sun fi 'yan siyasa kishin al'ummarsu, kuma wannan batu na kashe-kashe kamar ya fi damun su 'yan siyasa.
fiye da 'Yan siyasa.
Abin da ya burge ni shine yadda sarakunan nan, kusan duka manya-manyan sarakuna, tunda kowace jiha akwai shugaban kwamitin majalisar sarakuna, to su ne suka taru a nan Maiduguri ƙarƙashin Profesa Babagana Umara Zulum, Gwamnan jihar Borno, tunda shi ma ya je wurin.
gwamnan jihar Borno.
To amma kaga su baki ne na Shehun Borno, an ka gansa abin sha'awa, da rawaninsu na girma da alkyabbarsu masu alfarma, suka zauna suka fitar da wannan sanarwa, suna kira gwamnatin tarayya a yi ƙoƙari a kawo ƙarshen kashe-kashen nan da ake a Najeriya, musamman kuma arewacin Najeriya.
Haka ne.
Ban sani ba, a gurguje wani tsokaci za a yi dangane da wannan matsaya ta sarakunan Najeriya?
To na farko dai taron kansa a Maiduguri abun jin daɗi ne, cewa tsaro ya dawo Maiduguri bayan Boko Haram ta yi sha'aninta, ta yi sharafinta, yanzu an shawo kanta, alhamdulillah, an fi ƙarfin 'yan Boko Haram.
Daɗi ne.
Har aka yi babban taro irin wannan, tunda hatta Shehun Borno bai tsira ba, an taɓa zuwa dab da shi an tada bam, inda da ƙarar kwana da yanzu wata magana ake yi. To amma yanzu aka ce sarakuna sun haɗu.
Haka Aka tafi da Sarkin Gwoza.
Sarkin
Eh, Sarkin Gwoza.
Goza.
Eh, to amma taron a Maiduguri ya nuna tsaro ya dawo a Maiduguri, kuma dole a jinjina Umara Zulum da rundunar tsaro da sojoji da 'yan sanda da 'yan JTF da kuma al'ummar ƙasa da suke ta'adda. Sannan kuma dama abin da mai alfarma faɗa ai haka ɗin ne. A 'yan siyasa sau da yawa, ko jiya mun tattauna a nan cewa an kama yara masu kwacen waya da 'yan daba, ana zuwa a belin su. Yawan masu zuwa belin su a 'yan siyasa ne. Sarakuna ko ai ba za su je su belin wanda ya laifi ba, sai dai su je don su yi masa faɗa ko kuma tsawatar masa. Kuma kamar yadda na faɗa, a sarakunan nan Allah ya taimake mu, manya-manyan sarakunan duk tsofaffin sojoji ne. Mai alfarma Sarkin Musulmi shine lamba na ɗaya a daular Usmaniya, tsohon soja ne. Gwandu ita ce ta biyu a daular Usmaniya. Muhammadu Bashar, Janar Jega, soja ne. Janar Sani Sami Azuru, Ya Tsunifi Haya, duk sojoji ne.
Shi ma.
Sannan ka duba Kaltungo, sannan ka tafi Jos, Bangon Jos, tsohon shugaban hukumar kastam ne.
Kaltungo. Bangon.
Ko ina akwai mai ɗamara. Da haka yanzu muna da sarakuna da masu faɗa a ji a ɓangaren gargajiya da suke da gogewa ta tsaro da za su iya ba da gudunmawa wajen wannan Su ba gwamnati shawara yadda za a shawo kan al'amarin.
To kuma ina ganin shi yasa suka yi wannan kalami ba sai ba, Hajiya, a gurguje.
Gaskiya sun ɗau taron kamar yadda Baba Halliru ya faɗa ya yi da aka yi shi a Maiduguri, saboda na tabbata sun daɗe ba a yi taron nan a Maiduguri ba. Duk da cewa akwai burbushin Boko Haram ɗin dai har yanzu, gwamna yana cewa A ɓangaren Gwoza, Bama, duk har yanzu akwai wa'annan su kuma saboda irin tsaunuka da suke da shi da kuma kusancinsu da iyakar yawa Najeriya da Kamaru da Chadi.
Wajen Gwoza da sauransu. Kan iyakan Najeriya.
To wannan taro ya yi kuma ya nuna cewa an damu da yankin har aka kai taron nan.
Zuwa can.
Kuma kiraye-kirayen da suka yi da matsaya da suka ɗauka abin a duba ne, kuma gwamnatoci na sauran jihohi na arewacin Najeriya har da ma shugaban ƙasa ya kamata a waiwayi wannan batu nasu, a mai da hankali a ga yadda za a kawo ƙarshen abin nan. Ba za a iya kawo ƙarshen sa rana guda ɗaya ba, amma za a iya ɗaukan matakai tsaurara waɗanda za su rage abubuwan da ke faruwa.
Gaba ɗaya rana guda ba. Abubuwan da ke faruwa. Sosai.
To madalla. To masu kallon shirin Ina Kwana, abin da ya sawaka kenan a zangon sharhin muhimman kanin labaran da muka waye gari da su a Najeriya.